Takari kashi na 40 daidai. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ga mu cikin labarin Fadima ‘yar Takari kashi na 40, wadda kuma muna dab da ƙarshen labari, alhamdulillah. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadin Rasulullah. Washe gari sai da muka shirya muka tashi muka yi wanka muka gama komai namu tsaf-tsaf. Har zuwa ƙarfe 10:30 ba a kawo mana abin karin kumallo ba, gashi kuma cikin jego ne. Tun ina daurewa har na kasa daurewa, Goggo ta fara masifa ta faɗa cewa gaskiya wannan abin da niyya aka yi haka. Inda muka kwana a cikin kashi na 39 kenan, ga mu cikin kashi na 40, wanda kuma ina sa ran da yardan Allah daga kan shi har zuwa na ƙarshe labarin zai zo muku. Duk da dai da na yi tsammanin zai ƙare kashi na 40, amma sai gashi kuma na 40 ɗin ma da saura, sai dai kaɗan ya rage, mai yiwuwa 42 da uku da huɗu, tsanani dai da biyar ya ƙare. To mu je zuwa. Mai aikin Hajiya Mama ce ta shigo da sallamar ta ɗauke da wani kulan abinci wadda Mariya da Aisha ma ba za su ƙoshi ba. Soyayyen dankalin Turawa ne ya yi sanyi, Hajiya, wai Hajiya ce ta ce a kawo mana. Ta kai bakin ƙofa Gwaggo ta ce mata, "Zo zo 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 ki ɗauka ki mayar mata, ki ce mata mun ƙoshi." Na so na yi magana, ciki na ina jin yunwa. Ta hauni da faɗa ta ce, "Wannan cikin jegon naki shine za a kawo mana wannan abinci haka, waye zai ci shi?" Ganin mun kai rana ne yasa kawai na daure na yi masa Sharif text, na ce masa muna fa jiran abin kari har yanzu. Da mamaki matuƙa ya kira ni yake tambaya na. Na faɗa masa yadda aka yi da abin da Goggo ta faɗa, an mayar da abincin. Ai ba a fi minti 10 ba da maganan mu zuwa 20 sai gashi an kawo mana take away daga wani babban restaurant. Abinci ne kala-kala har da kaji, sai da muka ci muka ƙoshi muka rage. Sharif ne ya zo ya ba wasu Goggo haƙuri, ta ce ita abin da ya sa ta ce a mayar saboda idan muka karɓa ma to gobe za ta sake aikata haka, kuma ba a san ma me za ta yi ba. Nazi ya ce saboda zuwan mu ya sa aka kawo komai gidan nan saboda a yi abinci wadatacce. Goggo ta ce ka bari kawai, mu ma mun san zaman da za mu yi da ita. To mu da muka fito daga Hausa Fulani, mu za a gwada wa tsiya, mu za a gwada wa tsiya da barkado, mun san wannan. Kuma mu ma nan da ka gan mu Sokotawa ne, muna nan ba za mu wuce ba sai mun gama abin da ya kawo mu, za mu san yadda za mu yi da ita. Sharif ya ji mugun ɓacin rai da nauyi sosai, amma baki ɗaya tun da Goggo Madu Goggo ne ta yi masa bayani sai ya ji daɗin hakan don sun fahimce shi, ya san kuma za su yi maganin mama tun da su ɗin sun yadda Sakkwatawa ne kuma za su yi. Wannan takaitacce kenan. A ci gaba da labarin namu cikin littafin Takari, Fadima ‘yar Takari, Zee Makawa, wato Zainab Idris Makawa ta rubuto, har ila yau daga taskar Ɗan Hamza. Ƙarfe 2 daidai wani simple haɗi na tanadar mana daga gefen da muke zaune a cikin gidan Abba. Sau biyu ina zuwa ɓangaren Hajiya Mama domin na gaishe ta, amma gurin yana kulle. Da Mariya ta gama gyara mana ko ina ne muka kwasa muka koma ɓangaren Hajiya Tsohuwa. Mariya da 'yan matan nan ne suka mana abincin da za mu ci. Bayan kammalawa ne muka zauna, kowa yana nan a inda yake. Hajiya Tsohuwa ta bararraje muna cin abincin mu hankali kwance. Ba ƙaramin daɗi ya mini ba domin duk a tsorace nake da Hajiya Mama don kada ma ta bar mu da yunwa. Gashi kuma tare da su Goggo muka je, ba mu kaɗai ba ne, duk da dai sun san halin wasu mata a gurin kishi. Bayan mun gama cin abinci ne muka zauna a falon Hajiya Tsohuwa muna hira. Lokacin Ummi Banan ta farka daga bacci tana kuka. Ruwan ɗumi na sa Mariya ta ɗan zubo mini a kofi na bata ta sha. Ihun da take ne sa Goggo ta ce, "Kai, miƙo ta in nuna miki yadda ake yi. Kada ki koya wa yara fitina, na gaya miki. Yaron da baya kuka in aka ƙyale shi ya saba da kuka, to wallahi in ya koyi kukan banza ba a gane mishi. Idan ya fara har uwa ta rikice ta kasa gane kan yaro saboda yawan kukan da zai riƙa mata." Hajiya Tsohuwa da take gefe tana jin abin da Goggo ke faɗa ta ce, "Da Allah Fatima ki kula da waɗannan yara, kin ji? Kin ga ubansu abin tausayi ne a duniya saboda shi kaɗai ya tashi ba shi da wani ɗan uwa, kuma bai san daɗin uwa ba, haka zalika bai san daɗin ƴan uwa ba." Ta nuna mini ƙofar Hajiya Mama ta ce, "Kin ga wannan mata bata san kirki ba, ba ta da halin kirki ko ɗaya tun da ƙuruciyarta har zuwa girmanta. Ya kamata mugun halinta ya ƙare a zuciyarta. Hassada da baƙin cikinta shi yake ce rayuwarta akan yaron nan.
Gashi nan kuma kullum sai gaba yake. Ɗiyanta na nan tana nuna wa duniya son ‘'ya'yanta kamar menene ta mutu, duk da ba gari ɗaya suke ba. Tun ban san wace ce Alhaji Ƙarami ya aura ba nake farin ciki da jin cewa wannan karo ‘'yar mutunci ya aura, kuma ‘'yar ka yarinya kamila. Na yi farin ciki ƙwarai da jin hakan daga bakin Bashir, duk da dai matan shi na farko gani nake kamar dai yanayin da suke gani. Sharrin Hajiya ce kawai ya samu haka, babu wacce ta dace da shi daga cikinsu. Labari da na ji cewa ai matar Amadu na ta haihu, ba ƙaramin farin ciki ne ba da jin wannan labari gaskiya. Ta nuna mini yaran da hannu ta ce, waɗannan yara da Allah ya baku su kaɗai sun ishe ni abincin ƙaho a duniya. Kwana nawa ya rage mini Ubangiji ya karɓe ni? To Ubangiji Allah ya raya muku zuri'a su girma. Daga wannan lokaci shi kanshi duk wani abin da yake buƙata da kyakkyawan abubuwa daga kan yan uwan shi, da yardan Allah zai samu nutsuwa, za su samu shiriya da abubuwa zai ragu ya dawo ga nashi iyalin. Zuri'ar Amina ba zuri'an arziki ba ce har abada, wallahi kin ji na rantse miki. Tun farko ban so auren yaron nan da ita ba, an fi ƙarfi na ne aka yi auren da kuma rabon iyalin da ke tsakaninsu. Ki zamo mai haƙuri da mijinki, ki kula da mijinki saboda ya kasance cikin wani irin yanayi. Ki ba wa 'ya'yanki tarbiyya na gari ta yadda za su zamo a bar alfahari a gun mahaifinsu da kuma duniya baki ɗaya. Shi kanshi mai gidanki yana buƙatar kulawanki sosai. Zan iya cewa duk halayyar shi a gun mahaifin shi ya gada, amma dai kin ga mahaifin nashi rashin samun mace ta gari wacce za ta kula da shi da kuma ƙara masa ƙarfin gwiwa wajen haɓaka rayuwarsa, wadda bai yi sa'an hakan ba, ya sa ga baki ɗaya kin ga yadda ya ƙare da yadda ta mallake komai nashi ita ke kai sai 'ya'yanta. Wannan dalili yasa kike gani tana da mugun baƙin ciki da kuma mugun hassada, tana kuma mugun baƙin ciki da mijinki. Ita a ganinta ba a yi wa 'ya'yanta, ba za a yi wa 'ya'yanta 'yan uba ba. Wannan son kan nata ne yasa har ta cuci kanta da kanta da kuma 'ya'yanta ta lalata su. Ta girgiza kai ta ce, Allah ya shirya waɗannan yara. Kamar yaron nan yadda ya kasance da mutunci da sanin ya kamata da ciwon kanshi, a ce 'ya'yan shi sun shiga wannan gari, sun shigo nan wai da kitso a kansu da kuma wasu matayen jajayen fata. Ta ce fafur Amina ta hana a kai Amadu karatu ƙasan Turawa saboda hassada, wai zai je inda 'ya'yanta suke, ta yaya za a haɗa shi da 'ya'yanta su tafi karatu? Sai gashi alheri ne ashe yake kiran shi aka kai shi ƙasa mai tsarki. Zuwan nashi yanzu ne ya zamo duk wani ɗan uwanmu ya zame masa alheri. Kin ga dai kusan duk 'yan uwa sai da ya musu sanadin samun wurin madogara. Wannan hasada na Amina yanzu haka ƙaruwa yake yi a kan shi ba kaɗan ba saboda ci gaban da yake ganin cewa duk 'ya'yanta babu wanda ya kama kafansa a dukiya da komai. Kwanaki har da shari ta haɗa masa, wai a je a bincike shi yana sai da haramtattun ƙwayoyi a ƙasar Saudiya. Salati su goggo suka sa jin abin da Hajiya tsohuwa ta ce ƙwarai da gaske. Daga baya ne asirin ta ya tonu saboda ƙaramin ɗanta ne da ya bayyana, ya fallasa ta a gaban mutane saboda ta ƙi yadda ya auri baturiya. Ran shi ya ɓaci ne ya mata tatas. Murmushi kawai ta yi na tsofaffi ta ce, ki kula da mijinki da kyau don Allah. Wannan da kike ganinta ba za ta yi muku abin da kuke so ba da ke da yaranki, saboda mugun sharrinta za ta iya cutar da ku. Kin ganni a nan? Bata so zama na a nan ba. Ba yadda ta iya da ni ne, ni kaina zaman dole nake yi a nan saboda can ƙauyen namu zai fiye mini komai. Gidan ɗana ne amma bata so in zauna ba. Ɗazun da mijinki ya shigo ya gaishe ni ne nake masa ƙorafi ya bar ni na koma ɗakina, in ma mutuwa zan yi na mutu ɗakin mijina, duk da mijin nawa baya raye. Dogon jawabin Hajiya tsohuwa akan mama ne ya sa jikina ya ƙara mutuwa tare da tausayin Sharif da ya mamaye zuciyata jin lokacin da ya taso da maraici da yadda ya sha wahala. Allah sarki, ashe dalilin da yasa yake ta damuwa akan su mama da yaranta, wato shi yake son su, ba ƙaunar shi ma suke yi ba sam. Idan kuwa haka ne dole zan jawo mijina a jiki domin na kawar masa da damuwan da mijina ke ciki. Washe gari a gidan Anti Falmata muka ini baki ɗayan mu har da Hajiya tsohuwa. Tun a mota ta sa Sharif a gaba akan sai ya maida ta gida kafin ya wuce. Anti Falmata ta mini wani lafiyayyen haɗaɗɗen miya inda ta bani ta ce mini shi suke yi wa mai jego kafin su yi 40. Kaza ce aka dafa wadda ta ji kayan haɗi da kayan ƙamshi, sai ƙamshi ke tashi. Ai haɗin ɗin ana dafa shi ne da wani rubutu na sirri. Ta ce mini, kawo wannan ki gani, ki ci kafin ma ki 40.
Ya wadatar, amma idan so samu ne za ki ci sau uku ne kafin ki yi 40. Jin hakan ya sa na ɗan faki idon su Goggo, na ce mata, "To nan Allah a dafa min sauran kafin mu tashi." Dariya ta yi ta ce, "Ai kuwa zan dafa miki Fatima, yadda kika nuna kina ƙaunar ɗan uwana dole ni ma in so ki. Kin ga wannan shine dalili kenan, idan har mace ta so ƴan uwan mijinta to tabbas za ta samu abu fiye da tsammaninta. Ki sha kuruminki, kafin ku bar garin nan zan sa a miki shi yadda ya kamata. Ana yi wa mace mai haihuwar farko ne, duk yadda ake yi zan sa a yi miki." Na mata godiya sosai da jin wannan labari da halaccin nata. Ashe Goggo ta ji, ta ce, "To ki sha kuruminki mana, ai mu ma mutanen Sokoto in dai wannan haɗi ne, gida kika zo yarinya, da kaina zan haɗa miki wani wadda ba sai kin yi godiya ba." Muka sa dariya lokaci guda, inda Anti Falmata ne ta ce, "Kwantar da hankalinki, duk abin da zan yi wa ƙanwata wadda muke ciki guda insha Allahu zan miki. Na ga kishiyoyinki yan bariki ne, ni tausayi na kawai ɗan uwana da nake ji. Ina mamaki ina ma ya gangamo ire-iren waɗannan shashashun mata haka, da zaran kin gan shi mutum ne salihi wadda baya magana." Ƙarar wayana ne ya katse mana hira. Namban Sharif na gani kawai na kai wayar kunne na daidai lokacin da yake sallama da nutsuwan nan nashi da taushin murya. Ni ma na tausasa muryata na amsa masa. Ya ce, "Fatan dai babu matsala a tare da koko? Idan har da matsala ki sanar da ni. Zuwa yaushe za mu ya kwashe mu, ya zo ya kwashe mu mu koma gida?" Da sauri na ce masa, "Haba dan Allah, babu komai, muna ta hiran mu har ma da su Goggo." Sai kawai na yi ajiyar zuciya. Alhamdulillah, ya ji daɗi ba kaɗan ba jin mun saki jikinmu da ƴan uwan shi. Sai kuma ya ce mini to zai zo zuwa ƙarfe 4 ya tafi da mu mu je mu gaida mahaifin Bashir, dan yana ganin gobe za mu wuce garin su Ummi, dan zai koma Saudiya very soon insha Allah. Gabana ne mugun faɗuwa jin cewa za mu koma Saudiya tun yanzu. A gaskiya na fi so na zauna a Najeriya abina, duk da bai ambaci cewa da ni zai tafi ba. Na san mawuyacin abu ne ya bar ni a nan. Shirun da na ji yayi ne ya sa ni na ce hello. Shirun da na yi kai ya sa ya ce hello. Na amsa masa da na'am. Ina fatan kin fahimce ni. Na ce masa eh, to okay, take care. Daga haka ya kashe waya. Ina cikin tunani na furzar da iska. Anti Falmata ta ce tambayar me take tambaya ta, me ke faruwa? Ban ɓoye mata ba, na faɗa mata wai gobe za mu tafi kuma yana son mu koma Saudiya baki ɗaya, ni kuma gaskiya ba na son komawa can. Ta ce, "Kar ki kuskura ki fara, kar ki kuskura Fatima, ta yaya za ki ce ba za ki koma ba? Kina da hankali kuwa? To ki nutsu ki gane ba ke kaɗai ba ce matar shi, idan baki je ba wata za ta tafi." Na turo baki na ce, "To babu wani abu, su je mana." Goggo da take jin mu ta fara caɓe zancen da cewa, "Ke kai wannan yarinya, tur da wagga hali naki, wasu na so a tai da su, ke kuwa wai son zama ki kai. In kin zauna zaman me kin ka yi ke dai a nan ke kaɗai?" Shiru ne ina sauraron nasihar su Goggo, jikina ne ya sanyi. Babu yadda na iya, dole zan bi mijina na koma Saudiya kenan. Hawaye suka zubo mini a kumatuna, na tuno da cewa Hajiya mai sharwali ce ta kai ni Saudiya, ta dawo Najeriya abinta da duk wasu wadda muka je tare da su. Ni kaɗai kawai Allah ya yi zamana a can kenan. Cikin dabara na goge hawaye na a hankali. Ashe Anti Falmata ta kula da ni, da dabara ta jani zuwa bedroom ɗinta. "Fadima, menene kike yi wa kuka akan komawar ki Saudiya ne ko?" Idan ido ta kura mini tana jiran amsar da zan bata. Banda amsar da zan bata, hakan yasa ta ci gaba da maganarta. Ta Fadima, ki gode wa Allah da ya baki Ahmad matsayin mijinki na aure, gashi kuma har da zuri'a tsakaninku. Sai dai abin da nake so shine kada ki ɗauke ni matsayin ‘yar uwan mijinki. Kin san wasu daga cikin dangin miji suna zama wa mutum abokan gaba da zaran sun ga ɗan uwansu na son ka sosai. Abin da nake so da ke, ki ɗauki matsayin ‘yar uwarki. Tun ban ganki ba na jikin yi mini ba dan komai ba sai a gurin Bashir da nake jin labarin ki, wadda shi ma ina gani gurin Ahmad yake jin labarin ki. Na yi maza na ɗago kaina da mamakin maganarta. Ta ɗaga min kai ta ce, "Ƙwarai da gaske Ahmad yana maganar ki matuƙa, ganin baki sai yayi maganar ki a gefe ba ne kawai." Ta ce, "Idan har kina shakku ko kina tunani kan maganar da na faɗa miki, ni ga nauce ba jiyau ba. A gabana yake faɗa wa Abba da Hajiya tsohuwa halayyarki da abin da ya sa ya aure ki. Don haka ki shirya, a duk lokacin da ya buƙaci ki koma to ki bi shi ba tare da kin nuna ɓacin ranki ba. Mijinki na son ki, idan kika tsaya a nan ban san me zaki tsinta ba, mijinki na wata ƙasa, wata duniya daban. Daga nan ne za ki yi mamaki ƙwarai.
Don haka ko dai don baki san shekara nawa yayi a can ba tare da iyaye ba, kuma ko ita ma bata san ni ma shekara nawa ba tare da iyayena ba kenan. Sai na ji amsar kuma a bakinta tana cewa, tun kina yar ƙarama kika yi zama ba tare da iyayenki ba, balle yanzu da kike da aure a kanki. Kenan ta san wace ce ne tun farko. Hawaye ne suka zubo min a fuskata. Dafa ni da ta yi ne a kafaɗa ta ce, ki zamo jajirtacciya koyaushe, don haka ki lashe duk wani lambar yabo daga mijinki, ki zamo mai mallake mijinki koyaushe, mai yin adalci tsakaninku, duk da dai na san yana kwatantawa, saboda haka Allah ya tashe shi mutum ne mai tsoron Allah. Ki yi ƙoƙari ki tarbiyyantar da 'ya'yanki a cikin hikima da dabara, ki hane su ga duk abin da zai kai su ga lalacewa. Hakan zai sa ki samu gamsuwa da kuma samun nasara, ba sai kina kusa da mijinki uban 'ya'yanki ba. Don haka kada ki ɓata ranki akan wannan tafiya da zaki, ki zamo mai biyayya, yana yi bari na bari kamar yadda aka san ki da shi. Daga haka bata ce komai ba, ta yi shiru, ɗakin ya shiru, ta zuba mini ido. Can na yi ajiyar zuciya na nisa, na ɗago na kalle ta cikin siririyar murya na ce, na gode anti, kuma insha Allahu zan yi ƙoƙarin koyi da abin da kika ce min da aikatawa. Kafin mu fito falo ta anti Falmata godiya ta yi min, cikin zuciyata nake ƙara godewa Allah da ya haɗa ni da ita. Ƙarfe 4 Sharif ya iso inda suka kwashe mu zuwa gidansu. Ƙarfe 4 Sharif ya zo inda muke ya kwashe mu zuwa gidansu Bashir. An mana tarban arziki, sai kuma aka nuna mana so da ƙauna haƙiƙa na gaskiya. Ba mu daɗe ba saboda dare da ya mana, muka musu sallama muka dawo gidan Abba. Washe gari Hajiya Tsohuwa da mu da ita muka ɗunguma zuwa garinsu a wani local government ne na Maiduguri. Umma ne ta tarbe mu cikin jin daɗi da murnan ganin mu da 'yan jikokinta, tana ƙoƙarin ɓoye murnanta. Ni ko cewa ne lallai kam dai gida na zo, tunda dai gidan wan mahaifina ne kuma gidan uwar mijina. Ai kuwa da daddare nan 'yan uwa suka zo suka cika gida. A zaune ana ta shigowa gani na ni da Mariya. Duk wanda ya gani sai ce haƙiƙa lallai kuwa wannan ɗiyan wane ne, ɗiyan wane ne, saboda ni ɗin na fi kama da mahaifinmu. Hajiya Tsohuwa ta sa fitina kan dole a gidanta za a zauna, don ba zai taɓa yiwuwa ta yi kwana guda ita kaɗai a gidan nan ba, ba zai yiwu ta yi kwana guda gidan shehi ba. Dole muka tattara muka koma gidan Hajiya Tsohuwa. Duk da Sharif ya faɗa mana mun fasa yin kwanakin da za mu yi muka yi niyyar yi da farko saboda wasu dalilai da suka taso daga gun aikinsu. Gyaran jiki aka ci gaba da yi mini, kitso irin nasu na 'yan Maiduguri aka yi mini, jikin jego da ke samun kulawa da kuma abin da ya kamata. An yi mini aiki, sai kawai na fito sharshar kamar wata bakar balarabiya. Can tun da na zo ba mu keɓe da mijina ba sai yau da muka haɗu a ɗakin Hajiya Tsohuwa. Ina zaune ina ba wa Abba Zanna nono, ya shigo tun daga ƙofa idan shi na kaina. Duk da mutanen da suke ɗakin, Sharif bai ji kunyar kowa ba. Kallo guda na yi masa, na ga kallon da yake mini, sai da na ji wani faɗuwan gaba. Ya bani tausayi matuƙa, a gaskiya ya yi haƙuri sosai. Namiji ne lafiyayye kamar Sharif, a ce matansa uku, ya yi tsawon lokaci haka. Kai, cikin murya mai kama da kasala yake magana, Fatima, maganar su goggo ne na zo da shi. Gobe da zaran mun koma ranar Juma'a da asuba za mu bar ƙasar nan. Na so na daure na barki amma na kasa. Na ɗago na kalle shi, murmushi kawai ya yi min ya ci gaba da zance. Don haka tare za mu tafi, tunda dai mai gari da kawu sun ce sai kun yi 40 kamar yadda al'adar Hausawa take. Don hakan ne tun muna Maiduguri na bugawa mai gari waya na shaida masa su yi haƙuri zan tafi da su baki ɗaya tukunna zuwa lokacin da za ki yi 40. Wani daɗi da murna ne ya kama ni na banko, ban ma iya lissafi ba, saboda a gaskiya na ji daɗin zuwansu a tare da mu sosai saboda kulawar da suka bani matuƙa. A zuciyata na ce, domin matuƙa suna kula da ni baki ɗaya. A zuciyata na ce na fi ka jin daɗin hakan ai, don zama da su ji nake kamar da innata nake zaune, saboda goggo ta canza sosai, sai ka ce ba ita ce mai hantara ta da take zaton cikin shege nai ba. Ban ga laifinsu ba, domin so ne kawai yasa suka yi mini haka. A halin yanzu da suka gane gaskiya sun fi kowa farin ciki. Muryar shi ne na yana cewa, da fatan zaki musu gamsasshiyar bayani ko? Godiya na kawai, godiya na fara mai, sai kawai na ga ya ɗaga mini hannu alamar baya so. Ina jin lokacin da Sharif yake shaida wa Ummi zancen aikin Amal, wai auren Amal ba zai daɗe ba zai dawo domin a yi biki ta koma can. Na ji daɗin hakan, ko babu komai zan samu ‘yar uwata kusa da ni, don haka na fara mata shirin cewa Tun da dai tafiyar mu ni da ita guda ne, tun da zama a ƙasar mu ya gagare ni. Mun yi sallama da ‘yan uwa cikin yanayi na kamar kada mu tafi saboda sabon da muka yi da jama'a. Goggo da mama matar mai gari jin labarin tafiyar mu suka yi kamar almara. Ba su taɓa zaton cewa yau dai za su je ƙasa mai tsarki ba, sai gashi a dalilin Fadima ‘yar Takari, cikin ikon Allah, sanadiyar Fadima ‘yar Inna Kulu, tafiya ta zo musu cikin sauƙi zuwa ƙasa mai tsarki har garin manzon Allah Madina. Mariya kuwa ina ga ta mafi kowa murna da farin ciki. Wani irin ihu ta yi ta kankame ni saboda farin ciki, da kanta ta je ta yi wa Sharif godiya kamar yadda ya ce hakan ne kuwa ya faru. Da asuba muka bar Abuja zuwa Saudiya, ƙasa mai tsarki. A Jidda muka sauka, don haka bayan saukar mu a Jidda direct muka nufi Makka. Alhamdulillah, Allah ya kawo mu gida lafiya. Da daddare muka shiga garin Makka, muka samu maman Umar ta shirya mana komai da tarba na musamman. Murna take da ganin mun dawo tare da yara lafiya da ‘yarta cikin ba ƙaramin canji na gani a gidan ba, amma da yake na san halin Sharif ba kaɗan ba na abubuwan zamani yasa ban ji zafin sayan abin nan da ya ba. Sai dai kuma menene, zuciyata wani irin kallo nake wa gidan sai ka ce yau na fara zuwa. Na tuno da cewa a wannan gida na samu cikin da zan kira shi da rabo. Murmushi kawai ne a zuciyana, na san ba a wasa da ikon Allah. Ɗakina na ainihi na shiga da niyyar na zauna, kasancewar na san sama na Aziza ne da Sharif. Ina nan a tsaye a ɗakin ina kallon yadda maman Umar ta gyara shi tas, sai na ji an buɗe ƙofa da ƙarfi. Na firgita, na juya don ganin waye. Sharif ne na gani a tsaye yana min kallon mamaki. Ya ƙariso inda nake tsaye, fuskan shi da mamaki ya ce, "Ban ganki a ɗaki ba, shi yasa na shigo neman ki, sai wai kina nan ana. To menene zaki zauna a aiki a nan? Kayanki na sama." Na zauna bakin gadona tare da ƙoƙarin gyara wani ɗan kiɗin ‘'yan kunne na da na cire. Na ce cikin sanyin murya, "Ina zan kai kaina? Ina aka kai kayana kuma? Ina ce nan ne dama ɗaki na." Ya yi murmushi ya ce, "A da kenan ko Fatima? A halin yanzu Fatima kike ba Fadima ba. Kin san dai wace ce ke, kin wuce zama a nan a ƙasa. Da can ɗin ma matsayinki ya wuce haka, ke kika so." Murmushi ne nace, "A nan zan dinga zama. Idan wani abu ne, a nan zan yi kuka, a nan zan yi komai fiye da tsammani." Lallausan murmushi ya sake ya ce, "To umarni nake baki a halin yanzu, ba shawartar ki nake yi ba, ki tattara ki koma ɗakin ki a sama." Ya juya ya bar ɗakin ba tare da ya ƙara min magana ba. Jin da na kalmar umarni ne ya sa na bi bayan shi da kallo. Mariya ta dawo wannan ɗakin da ita da Aisha su zauna a ɗakin da Amal ta fita. Na san cewa ba za su yarda da raba ɗaki ba yasa ban yi magana ba. Na kaɗa kai tare da son cewa wani abu. Idan kuma Aziza ta zo, yaya zan yi? Zan ƙara barin ɗakina ne kamar yadda ta yi min a Madina kenan? Kamar ya san tunanin da nake yi kenan sai ya ce, "Kina ganin a halin yanzu akwai wata matar da za ta zo nan ta ce ki bar ɗaki ne? Kuma sai ki yarda ki bar mata yadda kika yi a baya saboda wauta?" Murmushi na yi domin tuno da wancan lokacin da yake magana. Ni kaɗai na san irin kukan da na sha a wancan lokaci. Ga ciki a jikina, ga tashin hankalin Aziza da ta sa ni a gaba da shi da hauka. Murmushi na yi na ƙara godiya ga Allah. Ba za ka san baka sani ba ne, don haka shi yasa kake maganan. Ba zan biye wa Aziza mu dinga hauka ba. Na tashi na nufi ƙofar ɗakina inda na dubi su Goggo na musu bayanin inda za su zauna. Suna tare da maman Umar ana labarin abin da ya shafi cikin garin Makka da kewayenta da Larabci. Na mata bayani, na buƙaci da ta kai su Goggo su yi umura zuwa gobe idan sun huta. Tare da Mariya muka haura sama don ganin ɗakin da aka umarce ni in koma ciki. Ɗaki ne mai matuƙar kyau a gyare, kuma ƙamshi ke tashi a cikin shi tamkar da mutum. Wardrobe ɗin na fara buɗewa domin na gani meye a ciki. Kayan da ke ciki kaya ne na mata birjik, sababbi dal a shaƙe da wardrobe ɗin. Gurin dressing mirror na nufa, bisa mamaki na ga kayan shafa irin na mata babu ne kawai babu a gurin. Mamaki ya kama ni, yaushe yayi wannan abin? A gaskiya abin ya bani mamaki. Ita kuwa Mariya santin ɗakin da kayan kawai take ta yi tare da cewa, "Anti Fatima, wato shine har kika iya barin wannan duniyan, daular duniyan, kika gudu Najeriya mai cike da matsala?" Cikin mamaki na kalle ta na ce, "Lallai ma Mariya da sauranki. An faɗa miki cewa akwai inda ya kai gida daɗi ne a gurin wani ɗan halak?" Da taimakonta na kama na gyara duk abin da ya kamata.
Na shirya abin da muka zo da shi. Duka su Goggo mamaki suke yi, imani ne ya ƙara kashe zukatansu. Wai a ce wannan ƙasar na zo tun daga Dogon Daji, ina ‘'yar ƙarama da ni shekara 10, na yi rayuwa ba tare da iyayena ba. Matan mai gari da mama ta ce gaskiya rashin sanin ƙasan nan ne ya sa wasu suke sharri, suka yi ta saurin zargawa yarinyar nan sharri. Goggo ta ce ni wallahi kunya nake ji ma idan na tuno da maganganun da nake yaɓa mata a lokacin. Idona ya rufe, nake gani kamar maganar su Tumba gaskiya ce, amma kamar yawon barikin ta zo ta ɓata mana suna da zuri'a. Duk wanda zai yi magana cewa zai yi iyalan gidanmu ne. Amma tun wani rana da ta zo gidanmu ini a hiransu da kawu ne na gane cewa tana da aure duk yadda aka yi, saboda bayaninta cikin nutsuwa ta yi wa malam. Mama ta ce ke dai ki bari, a gaskiya zato zunubi ne wallahi. Suna hiran ne Sharif ya ce ku fito a kai ku ku yi umura, dan ba kyau mutum ya zo garin Makka ya kwana ba tare da ya yi umura ba in dai har farkon zuwansa ne. Fitansu baki ɗaya lokaci guda ya sa na gane cewa zamansu a tare da ni yana da matuƙar amfani. Ni kaɗai na dinga lura da yaran nan kafin su dawo. Baki ɗaya na fice daga hayyacina, ina sama tare da yara, na ruɗe, na rasa yaya zan yi da ɗawainiyarsu ni kaɗai. A zatona tare da Sharif za su yi ɗawafi, ashe shi ya kai su ya dawo. Ɗaki ya shigo, wai har yayi nashi kai. Ya shigo ne ɗakin, a zaune ya same ni ina ƙoƙarin sawa Abba famfas, ga kuma Ummi tana kuka daga kwance. Da sauri ya ɗauki yarinyar ya rungume ta a jikin shi, yana kallo na da wadda nake ta kokuwan sawa famfas, shi ma ya fara kuka. Ajiyar zuciya yayi har cikin ran shi, na ba shi tausayi tun ina yar ƙarama da ni, ta ya za a yi na yi renon yara biyu? Duk da ƙwazon da nake da shi, wadda ya san ina da shi, sai kawai ya tausaya min. Ya zo inda nake zaune rungume da yaron nan, yarinyar a hannun shi, ya haɗa baki ɗaya ne da yaron ya rungume mu. Kuka na fashe da shi ba tare da ya bani haƙuri ba, sai da ya bar ni na yi yadda nake so, sannan na ba wa kaina haƙuri da kaina. Fatima kenan, cikin murya mai rauni, ba za ki gode wa Allah ba sai dai kuka? Allah mai kyauta da ƙari shi ya miki wannan baiwa a lokaci guda, kina so ki nuna masa cewa baki gode masa ba kenan? Ya ƙara manna ni a jikin shi ya ce na san ki da ƙwazo sosai, na san cewa za ki iya wannan ɗawainiya, amma na san a halin yanzu baki saba da wannan ba. Yana daga cikin hikimar da na yi domin zuwa da su Goggo har zuwa lokacin da za ki saba da laluran yaran nan. Ya ƙara zancen shi yana mai ce min ki daure ki kula da yaran ki, ki yi ƙoƙari ki kula da duk wani buƙatar mu da ni da yaran nan, har ma ki ga mun nutsu. Idan kika mana haka kin gama mana komai, za mu zamo ‘'yan gata kenan a gare ki. Kalamansa ya sa na ɗan yi murmushi kamar ba ni ke kuka yanzu ba. A hankali na ce babu matsala, daga yau insha Allahu, to ki riƙe ni amana da ni da yarana. Runguma ta yayi ya ce insha Allah za ka same ni mai riƙon amana. Ya miƙe ya lakuto fuska ta ya ce to ko ke fa? A hankali na ce na gode da wannan faɗakarwar taka. Ni ne zan gode miki da kika yi min wannan kyauta na yara har biyu, kin mai da ni ɗan gata kamar yadda kowane magidanci ke buƙatar kulawa a gidan shi. Wasu kan ba su samu kulawan nan ba. Kin inganta min rayuwata da na mallake ki, a cikin godiyar Ubangiji na nake kullum, wadda nake ya zamanto kin zamanto mallaki na matsayin matata, uwar ‘'ya'yata, a bar alfahari na koyaushe. Dariya maganar shi ta bani lokacin da na ajiye yaron da ke hannuna na tafi da niyyar na karɓi yarinyar da ta yi bacci a hannun shi. Ji kawai ne ya kamo bakina ya haɗa da nashi wuri guda. Wata duniya muka tsinci kanmu ne da shi, irin duniyan nan ne mai mantar da mutum inda yake. Sai da ya gaji da kanshi ya sake ni, wadda ni ma kuma ina buƙatar hakan ɗin. Na ƙara haɗa bakin mu waje guda. Na bi shi da kallo yana mai bani tausayi, haƙurin nan nashi ne ba kaɗan kaɗan ba. Da daddare direba ya dawo da su Goggo saboda sun yi komai da tsarabar su ba kaɗan ba, wai sun fara sayan tsarabar da za su kai gida. A lokacin ne na fara dariya, na fara bacci, na gaji da zaman jiran su. Motsin su ne yasa na sauko domin na musu sannu da zuwa. Na gansu da kaya niki-niki ana warewa, na tsaya turus da mamaki. Sai kuma abin ya ban dariya, na ce Goggo kayan nan fa? Ta ce tsaraba muka fara yi. Matsawa na kusa da su na ce haba Goggo, idan kuka tashi tafiya da kaina zan kai ku ku ɗauki abin da kuke so insha Allah. Wannan ai duk tarkace kuka kwaso, abu 'yan riyal goma goma ne wannan. Da mamaki Goggo ta kallen ta ce haba Fadima, ina muka ga wannan a can balle kuma ki ce mana tarkace? Wannan a nan Saudiya tarkace ne, domin sharan shago ne mutane suke ɗauka ake saida su.
Ba su fi riyal 10 ba. Ke dai ki bari mu ajiye wannan kawai, za mu tafi da abinmu. Shi kenan. Abinci na sa maman Umar ta gabatar musu da shi, sun dawo da wahala a can dole su ji yunwa. Murnan kayan nan ne suka hauyi ba kaɗan ba, suka ci abinci. Kallo na ta ce mini wannan matar za ta kai mu inda ake sa haƙuri gobe, inda ake sa haƙori gobe a sa mana. Ido a waje na kalli maman Umar na ce ta musu alƙawarin zuwa ne a sa musu haƙorin gol. Na ce goggo za ku saka kuma ku bari za a kai ku, zan kai ku inda za a sa muku na ƙwarai a Madina ma ba a nan ba. Alhamdulillah. Da sauri mama wadda tunda muka fara zance ba ta yi magana ba ta ce ai kuwa na nan ma duka ɗaya ne da na can. A'a mama, Madina daban ne. Na huta. Mu je zuwa littafi na gaba wadda ya kasance tare suke.